Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da barista Umar Usman Ɗanbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta na cibiyar nan ta kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa kuɗin gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC. Dokta, mu ne maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ina kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, akwai ɗaya daga cikin mutanenmu da ya zo da wani korafi briefly, ko in ce ta Bahaushe a gurguje. Menene korafin ka? Mu dan tattauna cikin minti 2.
Korafi na shine na je kotun Hisba na karɓi wani ɗan kasuwar mu a matsayina na ciyaman na security na kasuwar mu. To ina fitowa sai wani bawan Allah mai suna Umar Bayero ya kira ni yake ce min, "Malam, zo mana." Kuma ina yi shiga ta kamala, ga inda gemu na da saje na da hulata, tunda ni ma abocin tara gashi ne ko bana askin banza. Kawai sai ya ce min nazo, ina zuwa sai ya ce in cire hulata. Cire hulata ke da wuya, ni abin sai na kamar wasa, kawai sai ya kira wani ma, "Kai, zo nan." Kawai ai mai aski, kawai sai aka sa min kilifa aka cire min gashi na gaba ki ɗaya. Sai nake cewa, "Malam, na fa san kaina, bai kamata ya maka ba." Sai ya ba da umarni ma a je a kirawo dan sandan kotu ya je ya kai ni gaban mai shari'a, a kai ni wai kurkuku na wata 3 saboda na ce mai na san kaina. Sai wani jami'in dan sanda a nan sharaɗa ya zo ya dinga ba shi haƙuri ma, ya ce saboda shi ya haƙura ba saboda ni ba. To ana haka ina fitowa, da yake su yan Hizba sun san ni wasun su, sai ka ce me ke faruwa, na ba su labarin abin da aka yi mun. Aka kira shi wanda ya mun aski, aka ce, "Kai, a ina kake?" Sai ya ce sabalin. "Waye sa ka kai wannan?" Ya ce wani ne. "Wannan hurumi ne ba ku dama ku yi?" Aka yi mai faɗa sosai da sosai, aka ce ma na shigar da korafi a cikin hukumar Hizba, kuma na shigar da korafin, za a ɗauka ƙwauran mataki a kansa. Akwai wani babban mutum SSG ta hukumar Hizba, uba yake a wajen mu, ya kira ne ya ce na janye ma maganar, dole na haƙura saboda nasu ne kuma yayi ba daidai ba. To wannan abubuwan da aka yi min gaskiya shine abin ya dame ni ne nake korafi a kansa.
Tabbas na san ka da su mai ko na ga ka kanka nan kamar filin bal.
To ai abu ne aka ci zarafi na, ni har da kilemin cewa wai zai aka yi ni kurkuku ma ne wata 3, sai ka ce wanda na yi sata ko na je ne wani abu na ba daidai ba. Kuma ni ba askin banza ne ba, yau da a ce askin banza ne ma a kaina dan an mun wannan ba wani abu ne ba, amma kawai tara gashi dan na tara gashi.
To menene kiran ka kai yanzu?
To ni ina kira na ga ita kanta hukumar Hizba ƙarƙashin shi shugabanta Malam Ibn Sina akan ya tsaurara bincike akan mutanen da suke shiga rigar hukuma ta Hizba suke cin zarafin al'umma, musamman idan mutum ko ya san ka, tunda mu abocin mu'amala ne da mutane, tunda ne bincike ma an gaya mun waye shi mutum, SSA ne a office din SA a nan Kano. To kuma kaga tunda ni mutum ne dan siyasa kuma ina yin abubuwa wasu lokutan na adawa ko na wasu abubuwa dai na faɗar gaskiya, to ina tunanin shi ya sani ni ban san shi ba, sai ya shiga wannan rigar dan ya ci zarafi na, kuma ya ci zarafi na.
To Allah ya sauke. Barista, ga shi wannan korafin da ya a gurguje abu biyu nake so mu kalla. Ga korafin da ya daga zuwa beli an kama shi an masa aski a hukumar Hizba. Sai na ɗaya kuma su Hizba a lokuta da sukan kafa uzuri da cewa akan samu samari masu askin nan na banza, na rashin kyau. Ban san me zaka ce.
To idan ka tsaya ka yi la'akari ka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya, zaka ga section 34 ya ba da haƙƙi cewa dukkan ɗan Najeriya ya cancanta a girmama mutuncinsa da dignity ɗinsa, ka gane ko? Saboda haka bai halatta a ce ɗan Najeriya an masa wani abu da zai kaskantar da shi ko wani abu na ci masa zarafi ba. Kaga dai shi wannan mutumin a matsayinsa na magidanci, daga ganinsa mutum ne mai mutunci, kuma mutum yana da freedom of expression, yadda zaka gudanar da rayuwarka kana da yancin yadda zaka yi, mutukar hakan bai saba wa shari'a ba. To kawai a ce ka ji belin wani ba kuma aski kai na mutanen banza ba, to bai kamata a ce an yi wa mutum irin wannan takakkiya ba, saboda mutum mun da aka yi mar haka zai iya ɗaukar mataki na shari'a akan wanda yi mar. To amma alhamdulillah kaga a jawabansa ya ce ragowar ma'aikata na hukumar sun yi Allah wadai da abin da aka yi masa, har kuma ana cewa ma zai iya ɗaukar mataki. To wannan ta ɓangare ɗaya kenan. Ta wani ɓangaren kuma idan ka kalla inda tarbiyyar matasa take lalacewa, kawai yaro da ya ga wani ɗan bal da aski na marasa mutunci, ko ya ga mawaƙi ko wani ɗan fim a wata ƙasa, sai ice kuma zai zo birnin Kano ice zai kwaikwayi irin wannan ɗabi'ar, wanda kaga culture, norms and values ɗinmu da addininmu, zaka ga duk bai yarda da irin waɗannan abubuwan ba. Tunda kaga abin da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama yake cewa, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda i kamanceceniya da wasu mutane to shi zai shiga cikin waɗannan mutanen. Yau ko irin waɗannan yaran da suke wannan askin na Fitsara wanda ba wani alamar taban sallah a fuskarsa ko makamancin haka, yanzu da tsautsayi zai sa yi accident tare da waɗanda ba musulmi ba, duk kuɗin gora za a yi musu. Irin alfarmar da ake yi wa waɗanda ake ganin masu sallah ne, mutum ya mutu a hanya ba a san a inda yake ba, amma za a yi masa sallah. To in mutum ya zamanto da irin waɗannan abubuwan, sai ya haɗu da Allah ba a irin tsarkin da musulunci yake tanada ba.
Allah ya kyauta. Ba mu da lokaci, Dokta, bari fara ta kanka a gurguje. Najeriya ta cika shekaru 62, an ɗan yi bayanai, amma abin da mutane suke so su ji, mulki ne na demokaradiyya, gaba aka ci ko baya a wannan gaba da ake ciki? An sha kusan sati ana ta murna ta mahangaka, musamman ta fuskar tattalin arziki.
Farko dai mu sani Najeriya ta cika shekara 62 da ba ta mulkin kai. Mu sani da bambanci tsakanin mulki da 'yancin kai. Tabbas Najeriya tura mulkin mallaka sun danƙa mana mulkin kanmu, amma idan ka ce mana abin da ya shafi 'yanci na kai tunani na yadda za ka gudanar da rayuwarka, yadda za ka tafiyar da matsala ta tattalin arzikin ƙasa da makamantansu, za ka ce har yanzu akwai sauran rina a kaba. Wannan shekaru 62 ɗin masu albarka, akwai tarin abubuwa da yawa na ayaba, na jin daɗi da ya kamata duk ɗan Najeriya ya ce nan wajen san barka. Ɗaya daga cikin abin da muke yi yanzu, 'yancin albarkacin faɗar baki da aka samu, yawaitar kafafen yaɗa labarai. Yanzu ina jin a jihar Kano muna da gidajen rediyo sun kai guda 22. In ka kalli wannan shekaru 62 ɗin, an samu ƙaruwar yawan aikin yi, an samu bunƙasar abin da ya shafi harkar noma, lafiya, ilimi da kan makamantansu. In ka ɗauki abin da ake cewa reforms, canje-canje da gyare-gyare da aka zo da su a Najeriya, an yi su masu tarin yawan gaske. Kamar gwamnatin mai girma Muhammad Buhari ce ɗaya daga cikin abin da duk ɗan Najeriya nan gaba matuƙar abubuwan da ya yi na reforms na dokoki da aka yi iri daban-daban daban, wannan abin ya ɗore, to zuwa wani lokaci wasu daga cikin waɗannan dokokin za a ga tasiri. Sannan ka ɗauki Najeriya, bincike ya tabbatar duk duniya babu wata ƙasa da take da abin da Bature ke cewa institutions na yaƙar rashawa da cin hanci kamar Najeriya. A Najeriya kake da EFCC.
Wato hukumomin yaƙar cin hanci da rashawa.
Hukumomi da Ko a Amerika ba ta da su hukumomi da tsare-tsare da tanaje-tanaje.
na Najeriya sun fi na ko ina yawa.
A Najeriya kake da ICPC, ga waccan menene Bureau of me kuke kiranta, Conduct menene Bureau da ake da ita, yawa, Code of Conduct Bureau da ake da ita, ga wancan NFIU, Nigerian Financial Intelligence Unit. Za ka yi ta ambatar su da yawan gaske da ake da su a Najeriya. Amma Malam Muzammil, idan ka tsaya ka kalli ita Najeriya, ka kalli tarin ni'imomi da Allah ya mana, cewa mu ne na 10 a mai a duniya, mu ne na 20 a iskar gas a duniya, mu ne abin da ake cewa largest economy na 27. Kuma in kai waiwaye ka kalli abubuwan da aka yi daga 1960 zuwa 1980 da zuwa da 86, ka kamanta da yanzu, za ka iya cewa hidimar da magabata suka yi wa Najeriya wajen assasa tubalin ginan ƙasar da dukkanin mahimman abubuwan da zaka kalla ka ce na ci gaba ne aka somo su, magabata ne suka. Yanzu ka ɗauki su Kainji, su Shiroro, su Jebba, magabata ne suka yi su. In ka ɗauki Ajaokuta 1979, magabata ne suka yi ta. In ka ɗauki wancan aikin na Mambila Hydro Power Plant da ake magana 1972. In ka ɗauki matatan manmu da muke da su guda hudun nan, magabata ne suka yi su. Matatan mai ta farko da aka yi a Najeriya 1965 aka yi ta a Port Harcourt, da ta Kaduna da ta Warri an yi su 1974. In ka ɗauki ta ƙarshe da aka yi 1989, kaga kusan za ka iya cewa dukkanin ginshiƙai da manya-manyan abubuwa da za ka kalla na ginin ƙasa, za ka ce hidimar da magabata suka yi a da ba a yi yanzu ba. Wani zai maka togaciya cewa ai 1960 da 70 da 80 ba mu da yawan al'umma. Eh, tabbas in ka koma 1960 al'umman Najeriya mu miliyan 45 ne, 1970 mu miliyan 55, yanzu mun yadda mun gota mutane miliyan 200. To amma tambayar da za ka yi, sai ka ce dukiya da arzikin da Najeriya ta samu a yanzu an samu a wancan lokacin? Magabata dai ba san wani abu shi tiriliyan ba. Bashi mafi yawa da Najeriya ta fara ci
Na farko 1978 dala biliyan 1 ce. Yanzu nan da muke zaune a nan muke tattaunawa, ana bin Najeriya sama da kuɗi da ya gota tiriliyan 42. Kaga in ka kalla, magabata sun yi taka tsantsan, sun nuna dattaku, sun nuna kishin ƙasa wajen yin kaffa kaffa wajen cin bashi. In ka kalli magabatan, sun yi biyayya ga dokoki da tanaje tanaje da ya kamata a ce a lura da su na yadda ya kamata a tafiyar da tattalin arzikin ƙasa. Ka ɗauki wannan maganar na karyewar darajar naira, yanzu nan da muke magana da kai, a kasuwar bayan fage kowace dala Amerika guda ɗaya ta gota naira 730.
Kuɗin Najeriya.
Kuɗin Najeriya. Amma in ka koma fa tun daga 1980 kai har izuwa 1986, dala ba taɓa kaiwa naira 1 ba. 1980, bincike ya tabbatar duk dala ɗaya ana canza ta silai 6 ne da sisi. 1986, dab da zuwan SAF, bincike ya tabbatar da cewa dukkanin dala Amerika guda ɗaya ana canza ta kwabo 77, Malam Muzammil. A wancan lokacin A wancan lokacin 1986 ɗin nan, dab da zuwan sa, biredin nan naira 2 ne da ɗigo 5, jaridan nan kwabo 50 ce, litan mai, Malam Muzammil, kwabo 39 ake sayar da shi.
A wancan lokaci.
Amma yanzu ka kalli yadda darajar naira ta faɗi ƙasa wanwar. In ka ɗauki wannan tsadar rayuwa, abin da ake ce inflation, in ka kalli 1960 a Najeriya, za ga inflation kaso 5 ne da ɗigo 4. Yanzu da nake maka magana, inflation a Najeriya ya gota kaso 18 da ɗoriya na wani abu.
Hauhawar farashi.
Eh, in ka kalli cost of governance, kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnatoci a yanzu, za ga abin ya wuce hankali. Yanzu idan muka zo tattauna kasafin kuɗi, za ka ga yadda abubuwa aka ɗebo su fiye da abin da ya kamata a ce ita ƙasar ta ɗebo su. Ba a ma maganar abubuwan da ya shafi rashin aikin yi da abubuwa masu kama da kakkamanta, Malam Muzammil, 1986 kai har izuwa baya baya, matatun man nan namu guda hudun nan suna aiki, muna iya tace mai mu sha wanda za mu sha, mu fitar da shi waje. 1980 Najeriya tana da jirage guda 44 suna shawagi a sararin samaniya. Amma yanzu, Malam Muzammil, baka da ko ɗaya.
Ko ɗaya.
Ka gane, baka da ko ɗaya.
Gashi za a da shi ta hannun Ethiopian Airlines.
Ka gane, Nan ɗin nan muka tattauna, in ka kalli 1980 da 86, da muna da abin da ake cewa textile industry, muna da su Bagauda, su Gaskiya Textile, wadda bincike ya tabbatar a West Africa gabaki ɗaya babu kamata. Za ga idan ka tsaya kai kallo na tsanaki, na dai farko na faɗi cewa ba zai yi ka ce wannan shekaru 62 da aka yi babu wani abu na ci gaba. A'a, Najeriya ta samu ci gaba a sassa daban-daban, an samu bunƙasar zuba hannun jari. In ka kalli kuɗaɗe da Najeriya ta samu yanzu, in ka kalli iya ɓangaren mai, in kai waiwaye shekara 37 baya, kuɗaɗen da Najeriya ta samu a ɗanyen mai da ta siyar, kuɗin ya gota tiriliyan 83.
Tiriliyan 80 A ɗanyen mai kawai.
83. Ɗanyen mai kawai. Yanzu in ka kalli gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari daga shekara ta 2016 zuwa shekarar da za a shiga, iya kasafin kuɗi da ta yi, Malam Muzammil, ya kai kimanin tiriliyan 42. In ka kalli shekara ta 2006, ya kasafin kuɗin tiriliyan 6, da bakwai aka yi na tiriliyan 7, da takwas aka yi na tiriliyan 9, da tara sai aka yi na takwas, saboda ina jin zuwan recession ko zuwan COVID-19 ko a mai kama da haka. Amma in ka kalli shekara ta 2020, sai aka yi kasafin kuɗi na tiriliyan 10, da 21 aka yi na da 13, da 22 aka yi na da 17. Yanzu ranar Juma'a na nawa aka yi gaban majalisa? Tiriliyan 20 da biliyan 51. In mutum ya zauna ya wannan lissafin, za ka ga a cikin shekaru 7 ɗin nan, a iya kasafin kuɗin da aka yi, kuɗin ya gota tiriliyan 40 da ɗoriya. Kaga shi yasa na ce maka idan wani ya maka togaciyar ai da ba mu da yawa, yanzu muna da yawa, to ai da ai kuɗin da Najeriya ta samu a yanzu ba a same su.
Wato kamar a ce in dambu yayi yawa.
Ka gane.
To yanzu man da ake da shi kogi guda ne.
Ka gane ai, in ka kalla da ba mu da yawa, amma da babu arzikin. Amma in kuma ka tsaya kai waiwaye, duk wani Abu fa da za ka yi tutiya da shi ka ce shine ginshiki, basic foundation na ginin tattalin arzikin Najeriya, in ka ɗauke shi za ka ga magabata ne suka somo wannan abubuwan. Duk wani abu da zaka kalla yanzu, kalli matsalar wutar lantarki na yanzu, nake ce maka su Jabba, su Shiroro, su Kainji, su waye su waye, duk magabata ne suka yi su. A iya gwamnatin Obasanjo da ya zo 1999 zuwa shekara ta 2007 ya saka 16 biliyan US dollars a wutar lantarki. Mai girma Malam Muhammadu Buhari nawa ya saka? Fiye da tiriliyan 1 da biliyan 800 a ta bakin gwamnan jihar Kaduna ya zuba wa wutar lantarki, amma wutar ta samu? Yanzu nan da muke magana da kai, masana'antunmu ba sa aiki mafi yawancinsu, production capacity.
Duk da wancan kuɗin da aka zuba.
Duk da wayannan kuɗaɗen da aka zuba, production capacity ɗinsu bai wuce ka ce kaso 20 ba. Kaga dai yadda rashin aikin yi yanzu ya mana katutu. A iya shekara ta 2017 hukumar ƙididdiga ta NBS abin da ta fitar cewa ta 'yan Najeriya mutane miliyan 4 da dubu 500 sun rasa ayyukan yinsu a shekara ta 2017. Ka fa lura fa, waɗanda suke aiki ne suka rasa ayyukansu, miliyan 4 da dubu 500 waɗanda suka rasa aikin yinsu.
Suka rasa.
A shekara ta 2018 sai da rashin aikin yi ya kai kaso 23.1. Yanzu nan da muke magana da kai, bincike ya tabbatar Najeriya mu ne hedikwatar matalauta a duk duniya gaba ɗaya, kaso 61.1. Akalla ana maganar mutane miliyan 100 suna rayuwa ƙasa da dala.
Ina wancan alkawarin shugaban ƙasar da ya ce zai fidda mutum miliyan 100 daga talauci?
To a jawabin da ya gabatar na kasafin kuɗi ba a faɗi adadin mutane nawa aka fitar daga sanda ya maganar zuwa yanzu. Baka da alƙalima, Malam Muzammil, in ka tsaya kana kallon su ɗaya bayan ɗaya, in ka kalli abin da ake cewa Global Hunger Index, ƙididdiga da ake fitarwa na halin yunwa da ake ciki a duniya, wannan ƙididdiga ta nuna cewa 'yan Najeriya are more hungry today than yesterday.
'Yan Najeriya sun fi jin yunwa yanzu fiye da jiya.
Yanzu a Ka kamanta da jiya ko ka kamanta lokutan baya.
Da bara ko
Haka in ka kalli matsalar rashawa da cin hanci, amma ina karkarewa da cewa duk fa da wannan halin da muka faɗi cewa magabata sun gina ƙasa, duk da in kai kamanceceniya, to abin da nake son kawai in ce shine da yabo da fallasa. Akwai abubuwa da dama ga su nan mun ambata. Babu wata gwamnati a Najeriya da in ka ɗauke ta ba za ka ce waje kaza. Yanzu Obasanjo dole ka tuna shi kai da kawo da yayi a bashin da Paris Club suke bi dala biliyan 31, suka yafe mana da dala biliyan 18. 'Yar'Adua, Allah ya ji kansa, dole ka tuna shi da soma ya shari ba Naija da yayi, dole ka tuna shi da rage kuɗin mai da yayi, dole ka tuna shi da farfado da darajar kuɗin Najeriya da yayi. Duk ɗan Najeriya kullum sai ka ci yankan marigayi Umar Musa Yar'adua, domin da ba dan shi ba man nan da ake haƙowa a Neja Delta da ba iya haƙo shi ba, domin shi ya zo ya yi stabilizing ɗin Neja Delta, ya kirawo militants ɗin ya ce ku ajiye makamanku unconditionally, ka ku samun sharaɗi, zan tunanin me zan muku. Haka wanda ya gaje shi kansa gwamnatin Goodluck ta yi ƙarin kuɗin mai, amma kan ta tafi rage kuɗin man ta zo da abubuwa shuwafi transformational agenda. Haka gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari, kaɗan daga cikin abubuwan da duk kiyayyaka da gwamnatin dole ka ce waje ka ba, ɗauki ɓangaren noma, tsarin Anchor Borrowers Scheme, an zuba kuɗi sama da biliyan 200 aka zuba. Haka in ka kalli wannan layin dogo, in ka kalli abin da ake cewa infrastructure, abubuwan gine-gine na ginshiƙin kafa tattalin arzikin ƙasa, ni a iya abin nan su ne.
Amma sai dai an ce kamar kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu.
999 har zuwa yanzu ba a taɓa samun gwamnatin da ta zo da abin da Bature yake cewa reforms. Gwamnatin Buhari ta zo da canje-canje na dokoki iri daban-daban.
Shine ba wai aka ce wai kamar ci gaban haka mai rijiya ne, tunda duk wani abin da kace gwamnatin ta zuba, yanzu da bakin ka kace duk duniya kuma Najeriya ce mafi talauci a duniya.
Ai Dama na ce maka idan ka kalli abubuwan da aka yi, ka kalli basussuka da Najeriya ta ci, yanzu in ka kalla daga shekara ta 2016 zuwa yanzu, bashin da Najeriya ta kai akalla ya kai tiriliyan 29 da biliyan 500.
Allah ya kyauta.
Ka gane me nake faɗa ko? So abin da muke faɗa da yabo da fallasa, kuma dama kamar yadda na faɗa mana cewa an ba mu mulkin kanmu ba 'yancin kai ba. Mulki A to ayin ka kalla har yanzu wa suke faɗa a Najeriya me ya kamata a yi?
Har yanzu ba 'yancin?
Me yasa aka sai da NNPC? Ba kunshin SAF bane na sharuɗanta da aka wannan. Me yasa aka janye tallafin mai? Ba 'ya'ya ne da jikoki na abubuwan da aka wannan. Bayan su suke zuwa su ce ku yi nan, kada ku yi can, ku dawo nan.
Su kuma shugabannin sai
In ka kalli manyan gine-ginen da ake a Najeriya, Julius Berger, waye waye, in ka kalli 'yan China ga yadda suka zo suka yi katutu. Saboda haka tabbas Najeriya mun yi shekara 62 da ba mu mulkin kanmu.
Amma ba 'yanci ba.
Amma 'Yancin kai, kamar yadda Sardauna aka ce yayi wata magana cewa in ka kalli Najeriya, independence din Najeriya ya da unity din mu da existed only on paper, a takarda kawai ake magana wannan abu.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Barista, na daga ka kaji abin da dakta ya faɗa akan yancin kan Najeriya. Mulki aka bayar ba yanci ba tsawon lokaci, ga hujjoji da dakta ya faɗa. Barista, me za ka ƙara akan wannan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan ka kalli Najeriya da kuma founding fathers ɗinsa, iyaye ko kuma managartan shugabanni da suka rigaya, za ka ga sun yi wa abubuwa da yawa a Najeriya na ci gaba. Kamar inda a last week, satin da ya gabata, mun magana cewa da ɗan harajin da ake samu na nomar abin da ya shafi koko a ɓangaren Yarabawa, da shi su Awolowo suka tara suka yi university ɗin da ta zama University of Ibadan. Da kuɗin noma zaka ga Nnamdi ɓangaren Iyamurai suka tara suka yi University of Nigeria in Nsukka, kamar irin su Ahmadu Bello University. To idan ka tsaya ka kalli yadda kuma abubuwa suka dinga wakana a Najeriya ba da daɗewa ba, bacin ƙarewar mulkin su Sardauna, lokacin an gama yaƙin basasa, a lokacin ƙasashen duniya suna ganin cewa Najeriya ƙasa ce da take da potentialities, take da abubuwa da zai Da zai kuma haɓaka arziki.
Albarkatai.
Aka zo aka yi International Trade Fair a birnin Lagos na duk duniya.
Kasuwar duniya ta zo ta ci.
Suka zo aka baje koli a nan. Kuma idan baka manta ba, ƙasar Faransa da ƙasar Germany sun yadda sun shiga wato partnership da Najeriya.
Haɗaka.
Haɗaka, wanda baka je ko ina ba, a Kaduna ake kera mota Peugeot, a nan ake assembling ɗinta. Idan ka je Lagos, Volkswagen irin wannan su Beetle da shauransu a Lagos ake yin ta, wanda a Kano baka je ko ina ba, kafin ka je Sa'adatu Rimi, makarantar su dakta, ga gidan fet nan, mota ake yi a Kano. A Bauchi ana yin mota irin su Ford ɗin nan, ka gane ko, irin su tayoyin nan Michelin, da dukkan su a Najeriya ake yi. Amma yanzu fa abin takaici, bacin yanzu lokaci ya ci gaba, wannan ci gaban da muke da shi sai ya koma ci gaban mai haƙar rijiya. Najeriya sai ta koma kamar kusan bola. Bana mantawa, a ƙarshe-ƙarshen mulkin sojoji, sai mai rufin asiri ne yake siyan wani babur wai irin T5 ɗin nan, bola ake ce mar. Wai birnin ta ce ma ka samo kwararrababbe wanda ba shi da fenti, kana yi ma fenti ka rage darajarsa. Ka fuskanta ko? Ƙasar da take kera mota, yanzu kuma an koma an engaging din reverse gear, an abin nan. Yanzu abin mamaki ne, after many years of independence da aka sami yanci, amma a ce yau ka san shi ilimi da kake gani, kamar inda wani filosofa Balarabe yake cewa al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahli yahdumu baital izz wa sharafi. Shi ilimi shi yake ɗaukaka gida ko wata al'umma ko wata ƙabila wanda da ba su da turakun da zai iya riƙe su su tsaya a ƙafarsu. Shi kuma jahilci shi yake rusa gidan ɗaukaka da daraja. Ka gane ko? Duk gwamnati mai tunani, mai hangen nesa, ƙoƙari take yi ta ga cewa al'ummarta an haɓaka su, an ba su ilimi, domin da wannan ilimin da tunanin yau da gobe za a fitar da al'umma daga cikin baƙin jahilci kuma a je tudun mun tsira. Amma reverse the case a Najeriya. Ka fuskanta ko? Yanzu lokacin su Shagari, lokacin da ake ƙoƙarin al'umma su yi ilimi, mota ake ba duk wanda i digiri, ake ce mata lada ladan ɗan boko. Amma yanzu mun samu kanmu a lokacin da ɗalibi zai yi fiye da rabin shekara a gida da sunan yajin aiki, malami kuma an yunwatar da shi, ba albashi, ba abin nan, da sunan sai an tursasa shi ya dawo aji ya ci gaba da koyarwa. Wanda kaga abubuwa ne wanda da gaske ake yi ɗaukan masa'uliyar ilimi, ba a irin wannan yanayin ake ba. Wato akwai Brigadier General Ogbemudia, tsohon military administrators ɗin Midwestern Region. Bacin an gama yaƙin basasa, sai ike bringing ɗin abin to the attention ɗin federal government.
Yake jan hankalin gwamnatin tarayya.
Yake jan hankalin gwamnatin tarayya cewa to ya kamata a yi wa Najeriya abu ɗaya. A lokacin yaƙin basasa ɗin nan an killace Iyamurai, ba shiga ɓangaren su, ba fita, ba abinci, ba komai. Ka gane? A haka a cikin yunwa da fatara suka iya sustaining ɗin yaƙin nan shekara 3. Sai ice to abin da i bayyana a lokacin, ba a daɗe da su gano man fetur a Najeriya ba, su suka dinga amfani da local technology, suka dinga haƙo mai da suka dinga tace shi, suka dinga amfani da shi a motocinsu na yaƙi, motocinsu na zirga-zirga a duk wannan Eh, a duk wannan jihohin kuma katafila da kake gani, da katafila da tifa suka dinga converting ɗinsu, ana reconstruction, ana mai da ita tankai yaƙi.
Su dai Yankin Inyamurai ɗin.
Sai ice a gayyato, akwai wani professor a University of Nigeria a lokacin in suka shi ya dinga zuwa da waɗannan tunaninnika, ya ce a gayyato waɗanda suke da wannan basirar yanzu tunda an gama yaƙi, ka Eh, a kai su wani wajen, ko cikin Sokoto ko Maiduguri, ba ma a ɓangaren su ba, wannan fasahar tasu da suka yi a nuna wa mutane don a fitar da jaki daga duma.
An zama ɗaya.
Da tuni yanzu wannan masa'uliyar refinery din cewa ba mu da matatan man fetur, kuma mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi alkawarin duk shekara zai gina sabuwa, wanda da alkawarin nan ya tabbata, da tuni yanzu muna da guda takwas.
Ita wancan shawarar da aka bayar a ɗauko su 'yan yankin Inyamuran, ba a kawo su ba?
Ba a kawo su ba, sai aka ce in aka yi haka ai za a ƙara fama tsohon rauni a abun nan. To ai ba wannan ba, a yanzu halin da nake gaya ma, ai ana cewa ana zuwa a lalata illegal refineries na 'yan militant, 'yan dabar Niger Delta. Su ma suna amfani da technology da suke tace man. Wani sa'in zaka ga tatar in bata yi kyau ba, zaka ji an ce an so kalanzir yayi bindiga, ka fuskanta ko? Wani sa'in akwai wani black oil, wani yanzu black oil, bakin mai da factories, masana'antu suke amfani da shi. Da yawa mutane suna cewa duk irin tacewar 'yan bunkering ne, asali ba ma wannan Barayin mai.
Barayin mai. Da suke sata tace kansu.
Asali wannan Black oil din ba a amfani da shi a masana'antu, ka fuskanta, da diesel suke amfani. To amma yanzu shi black oil din sai ifi diesel nauyi, masana'antu sun fi son sama, ka fuskanta ko? Ai har yanzu gwamnati bata makara ba. Waɗannan 'yan dabar da Malam Umaru Yar'Adua ici wa afuwa, har yau gwamnatin tarayya ta gayyato su. Shi ɗan adam mai ƙwaƙwalwa ba a watsi da kwakwalwarsa, gayyato shi, nuna yadda za a yi a fitar da jaki daga duma. Kuma akwai wani abu, I am very sorry to say it, wato dakta, idan ka kalla ɓangaren ilimin mu na technology, zaka ga kamar yanzu su dakta a matsayin su na accountant suna yin aikin su daidai, likitoci suna yin aikin su daidai, engineers na gidaje da gadoji suna yin tituna da gadoji da gidaje, amma masu technology kere-kere na kanikanci sai kaga har yau wani sa'in allura an kasa kirkirowa 'yan Najeriya.
Ba ka ganin dama ce ba basu ba?
Ba dama ba ce. Ai ni tunanin da nake, ilimin da ake bayarwa, ilimin da Bature izo ibamu a nan ɓangarorin dungu ya bayar. Ai aya ta Alkur'ani ta gaya mana ya harrufunal kalima an mawadi'i, suna canja zance gabarin yadda mahallin sa yake. Barin baka misali, dakta. Aya Alkur'ani, Allah madaukakin sarki ya gaya mana ya halicci sama riɓi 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 guda bakwai, amma malaman geography sai suka ce a'a, ba riɓi riɓi guda bakwai ba ne, a'a, planet ne, ka gane ko? Duniyoyi ne guda takwas. Kwanaki kuma aka ce guda tara kai, Jupiter ta bata, ka fuskanta ko? To saboda haka kaga ai Allah ya ce sama bakwai i, su kuma sai suka canja zancen, suka ce a'a, duniya ce guda tara. To haka suke canja abu. An baka baibai, ka gano inda hakikanin gaskiyar ike zai yi wahala. Shi sa da yawa a theory, a littattafai ga su a rubuce, a aikace ba a iya abu nan. Shi isa nake gaya ma gwamnati, da a ce irin an damu da al'umma, to da irin waɗannan abubuwan shi za a ƙara haɓaka basirar. Yanzu fa ba da daɗewa ba, dakta, aka samu ɗan jihar Kano ya ƙera babur ɗin a daidaita sahu. Ga mataki mataki da ike bi na ƙera babur ɗin, tun lokacin da ike sa masa five five, tun yana kangarwa, tun yana sikelata, har ya zama babur. Kuma in ka haɗa su da adaidaita sahun da aka kawo daga Indiya, ɗan kanan ya fi kyau.
Ya fi kyau.
Ya fi kyau a ido, gashi yana ta yawo a social media. Amma fa wannan basirar, believe you me, kana nan za a bata ta zama wasted. In baka manta ba, shekara kamar 15 ko 17 ko fiye da haka, ba mu daɗe da dawowa daga service ɗin bautar ƙasa ba, ina shiga BUK sai na ga ɗan wajen kusa da security office a nan new site, ga helicopter a aje, wani ɗan jihar Kano ko kuma wani ɗalibi ya kera, wanda da ƙasa ce da aka ci gaba, wannan mai fasahar da zai iya kera helicopter, da tuni an ƙarfafa fasahar, da tuni fargaba da al'umma suke daga Kano zuwa Kaduna zuwa a sama kowa zai dinga abun nan.
Ba mai
Da tuni yanzu kai ma Haji Muzammil Da duk wanda yake da wadata zai yi ƙoƙari.
Kyauta. Allah
To saboda haka kaga idan ka kalli wannan ci gaban da aka abin nan, akwai abin da yake da ci gaban mai haƙar rijiya. Shi isa zaka ga akwai jarida ta 4 ga watan 10, This Day, da ta yi magana cewa abin da ya shafi abin nan ɗin Najeriya, tun lokacin da aka sami 'yancin kai, Najeriya ta rasa kuɗi fiye da biliyan 600 biliyan na dalar Amurka sakamakon sace kuɗaɗen nan da aka dinga yi tun daga 'yanci zuwa yanzu. Wanda ita kuma jaridar nan ta Leadership abin da take Cewa akwai wata jarida da ake buga ta a birnin London, Economist, ka gane ko? To ta 10 ga watan Oktoba na shekara ta 2011 suka ce a nan suka samu wannan rahoton. Shine ita jaridar Leadership take ci gaba da cewa ita ta 4 ga watan 10 ɗin nan take cewa jagorancin da muke da shi yanzu a Najeriya, a lokacin da ike kamfen a shekara ta 2015 cewa in wannan gwamnatin ta zo za ta kashe cin hanci da rashawa Gaba ɗayansa, wanda kaga Buhari cewa i ko dai 'yan Najeriya su kashe cin hanci da rashawa ko kuma corruption, cin hanci da rashawa ya kashe Najeriya, ka gane ko?
gaba ɗaya.
To shine ita jaridar take ce amma gwamnatin an zaɓe ta, ka gane ko, amma bata iya cika wannan alkawarinta na yaƙar cin hanci da rashawa ba. Jaridar take ce a'a, a yanzu ma cin hanci da rashawa ifi ƙarfi yake tsamari fiye da kowane lokaci Ka gane ko, a tarihin Najeriya.
A tarihi.
Jaridar take cewa a First Republic, jamhuriya ta farko, lokacin da Chukwuma Nzeogwu Kaduna yi juyin mulki, ya zargi manya-manyan 'yan siyasa da jagororin gwamnati a lokacin suna karɓar cin hancin 10% in aka ba da kwangila.
Jamhuriya ta
Our Political profiters.
Ka gane ko? Eh, in aka ba da kwangila a gina wa mutane titi, abinda Chukwuma Nzeogwu Kaduna ice, to dan siyasa da ibaka kwangila sai kuma i dawo ta baya ya ce to a kuɗin nan da na baka miliyan 1 kai kwangila aiki.
Ba ni 100,000.
100,000 ce ta wa 10%.
Wai dama ba doka wacce ake ta yaɗawa cewa 10%
Haramun ce. Haramun ce. Duk wani ma'aikacin gwamnati da ibaka kwangila ka ce zaka kawo kickback, ka gane ko, to cin hanci da rashawa ne, haramun. Ita wannan jarida sai take cewa to yanzu lalacewar lamari, ka gane ko, a yanzu 'yan siyasa yanzu da shugabobi da jagorarin al'amari yanzu ba 10% suke karɓa ba. A'a, sukan karɓa 100%, 100%.
Kamar ya kenan 100 bisa?
Idan kwangila ce ta biliyan 1000, to sai a sa biliyan 2,000, biliyan 1000 ta aiki, biliyan 1,000 ta wanda ibada kwangila.
Idan za a yi aikin naira miliyan 1, sai a sa naira miliyan 2, miliyan 1 ta aiki, miliyan 1 ta su.
Ta cin hanci da rashawa, ka gane ko? To ita jarida sai ta ce kuma in ma aka yi haka sai kuma i zamanto aikin ba a mazartar da shi ba.
Banda kuma kuɗin da aka ninninka aka
Eh, sai i zamanto ba a yi aikin ba. Ai ko Kano ka ɗauka as an example, gwamnatoci nawa ne suka tafi suka bar ɗimbin aiki, ba wai amma cikin birni. In ka lissafa gabaki ɗayan local government ɗin jihar Kano, zaka ga akwai irin waɗannan ayyukan da an bar su ba a yi ba, watakila an karɓi percentage ɗin ko ba a karɓa ba, Allah ne kaɗai isa ne. Amma ga aiki, in titi ne gashi nan a tsaye a ɓargensa, ba a yi wa al'umma aikin ba.
Allah ya kyauta.
To saboda haka shine sai suke cewa wani lokacin, ka gane ko, kwangilar da aka bayar aka yi aron gizo ɗin nan cewa ta miliyan 1 an ba da miliyan 2, an karɓi miliyan 1, miliyan 1 ta aiki ba a yi ba. Ice kuma shekara tana zagowa sai ka ƙara ganin an ƙara ba da kuɗin wannan aikin a wani budget ɗin da abun nan.
A jaridar Leadership da take ƙara
A jaridar Leadership ta 4 ga watan nan da muke ciki, ka gane ko? To saboda haka idan ka tsaya ka kalla yanzu fa Najeriya, ka gane ko, ana fama da fiye da mutum miliyan 13 da suke outside the school, ba sa makaranta, banda kuma 'yan jami'a da suke cikin yajin aiki.
Ba sa zuwa
Sannan kuma idan kalli masa'uliyar tsaro, inda ɗan Najeriya duk inda yake ba yana jin ba shi da tsaro. Yanzu idan ka tsaya duk ƙasashe around the globe, kamar yanzu ƙasashen Ingila da shauransu, zaka ga prime minister wanda yake mulkin ƙasar da ragowar ƙasashe ya shiga cikin mota haya, ya shiga cikin jirgin ƙasa, suna rayuwa kamar irin rayuwar su Sayyidina Umar, ka fuskanta, a wajen tsantseni da rashin zalunta al'umma da rashin kwasar dukiyar al'umma, ka fuskanta ko? Mu kuma a nan idan ka kalli elite din Najeriya, ita dai wannan jarida ta ƙara faɗa, in ka kalli manya-manyan mutanen Najeriya, to wani kaso mai yawa a cikin jami'an tsaro da aka tanada don su kare dukiya, rayukan al'umma, ka gane ko, suna private gidajensu suna gadi. Wanda irin su Sardauna da kake gani, su Tafawa Balewa, ai da irin wannan system din suka zo da shi cewa kansu za su ba wa tsaro ba al'umma ba, da ba za a samu wannan abin nan din juyin mulki da aka samu a ciki ba. Sannan kuma wannan abun masana'antu da nake gaya ma na refineries, wanda nake gaya ma, ko da 'yan dabar Niger Delta ka gayyato, ka fuskanta ko, ɗan ƙanana ƙanana da kake yi, aka ƙara ba su training, aka ƙara haɓaka fasahar su, da za su iya nan fasaha za ta fitar da Najeriya Da matsalar man fetur.
Allah ya kyauta.
Amma fa yanzu a halin da ake ciki, ita wannan jaridar take cewa ana biyan dala biliyan 1 da miliyan 600,000 a biyan kuɗin maintenance na refineries.
Gyara.
Gyara refineries ɗin fa da ba sa tace ɗigon mai ko ɗaya.
Ana biyan nawa?
Dala biliyan 1 da dala 600 Ka gane ko?
Duk shekara?
Shine yake cewa tun daga 2000 to date, daga shekara ta 2000, Najeriya ita ce ƙasa ta biyar a wacce tafi yawan gurɓataccen man fetur da ake shigar da shi, amma a kullum ta Allah tana kashe fiye da miliyan 16, ka gane ko, dala miliyan 16 a exporting ɗin man fetur.
Kuɗin da aka
Saboda haka abubuwa idan ka kalla da al misali daɗin mu, to tafi shekaran jiya, jiya da shekaran jiya Tafi yau.
Tafi yau. To Allah ya kyauta wa
Shugabanni su yi ƙoƙari su gyara.
Wato Malam Muzammil, kan na manta wasu abubuwa guda biyu Da barista yake magana akan mas'alar yadda ilimi ya lallace.
Da barista ya kawo.
Sai nake tunawa, na manta menene sunan wannan jami'ar da take a South Africa. In ka je gate ɗin shiga makaranta, zaka ga abin da suka rubuta, in ka fassara shi da Hausa shine in kana son ka rusa ƙasa, to ba sai ka yi amfani da makamashin nukiliya ba ko missile ko abu mai kama da. Kawai abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa ilimin da ake bayarwa ba shi da daraja, sannan a ba da dama wajen satar jarabawa idan an zo. To da yake wannan maganar ta matsalar ilimi, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2019 ya zo jihar Kano a gidan gwamnati, ya halarci Kano Education Summit. A wajen yake faɗa cewa duk duniya in ka ga mutane huɗu ba su je makaranta ba, to ɗaya ɗan Najeriya ne. Duk inda ka ga mutum huɗu a duniya waɗanda ba su out of school, ya ce ɗaya daga cikinsu ɗan Najeriya ne.
Marasa zuwa makaranta.
Ya ƙara da cewa duk duniya Najeriya mu ne muka fa adadin waɗanda ya kamata su je makaranta ba sa zuwa. Abu na biyu da barista yake wannan maganar ta abin da ya shafi kuɗin da ake kashewa wajen maintenance na abin da waɗannan matatun aikin da suke bai kai kaso 10% ba.
Matatu.
To sai tuna min jaridar Vanguard ta 20 ga watan Mai shekara ta 2020, su kuma sai suka yi bincike da nazari akan abin da ake cewa satar ɗanyen mai da fasa bututun mai da ake a Najeriya. Sai suka ce shugaban NNPC, Group Managing Director, shi Mele Kyari, ya faɗi cewa, barista, a kowace rana Najeriya tana asarar gangan mai 200,000 ta hanyar ko dai fasa bututun mai ko ta hanyar sace shi da ake yi. Sai jaridar Vanguard ta ce wannan 200,000 in ka lissafa a shekara, sai ka ce Najeriya tana yin asarar ganga miliyan 73 a kowace shekara. Sai suka ce wannan man da za a ɗauke shi a kai shi kasuwar duniya a je a siyar da shi, sai suka ce a kowace shekara kuɗin da Najeriya take asara daga bututun mai da ake fasawa da satar ɗanyen mai da ake, kuɗin ya kai naira tiriliyan 3 da miliyan 380. Sai suka ce ka ɗauki kuɗin a shekara 5. In ka ɗauke shi a shekara 5, za ka ga ya baka cewa a cikin shekara 5 Najeriya ta yi asarar tiriliyan 15 da biliyan 100 da ɗoriya. Tunda oil bunkering suka yi amfani da ita ko oil theft, ku ne malaman turanci, man da ake sata ko kuma sakamakon vandalization na fayukan mai da ake da su a Najeriya. Kaga wannan rahoton abin da yake sai tabbatar maka shine fiye da kaso 40 na dukkanin man da ake haƙowa a Najeriya yana tafiya ne ko dai an sace shi ko kuma an fasa bututun man an ɗebe shi.
Ya zirare.
Shi yasa wani rahoto da aka fitar a watan Januwari shekara ta 2022 sai aka nuna cewa adadin man da Najeriya ta yi producing a wajen da ake ce Bonny Terminal, kaji fa barista, fiye da kaso 90 na man an sace shi.
Kaso 90.
90 na man da Najeriya ta yi producing a Bonny Terminal a watan Januwari shekara ta 2020 an sace wannan abun.
Kaso 10 ta samu.
Ai kai wannan ba shine abin tashin hankali ba. Shi Mele Kyari cewa ya a kowace rana man da ake sata sakamakon bunkering da fasa bututun mai shayi ganga 200,000.
Ganga 200,000.
To kuma sai ga ministan mai ya bulla, ina jin a Imo ko ɗaya daga cikin jihohinsu, yana faɗa cewa man fa da ake sata kullum ya kai ganga 400,000.
Kai.
Sai ga NBS ta taku lauyoyi.
Hukumar ƙididdiga.
Ta yi me kuke cewa, ta yi collaborating ko me kuke cewa, ta yi buttressing, ta tabbatar da cewa man da ake sata a kowace rana a Najeriya ya kai ganga 400,000. To in ya kai 400, can jaridar Vanguard ta Mai 20 ga wata shekara 2020 ta ce in ana satar ganga 200,000, to sun ce a kowace shekara ana satar ganga miliyan 73. Sai ka ce times 2, nawa zai ba mu kenan?
140 ko?
140 ina jin da wani abu, 146 zai baka. To kuma sun ce in ka je ka sai da shi a kowace shekara ya gota tiriliyan 3. In ka ninka shi, muna asarar tiriliyan 6 kenan duk shekara. In ka ɗau shekara 5, Najeriya ta yi asarar kuɗi sama da tiriliyan
Ba dakta, ai tiriliyan shekara 8 za a saba biyar ba.
Ka gane?
Na ji kamar ran nan.
Ai abin da ake faɗa, ka kalla, shi Mele Kyari ce ana asarar ganga 200,000.
Na ji kamar sun ce
Sai minista ya ce 400, sai NBS ta ce 400. Magana wa za mu 400, 400, sai mu ɗau maganar minista.
400, 400.
To kaga kenan in a shekara 5 an yi asarar tiriliyan 15 da biliyan 100 da ɗoriya. To sai ka ninka biyu kenan. Tunda ai 200 ya koma 400, kaga a cikin shekara 5 Najeriya ta yi asarar kuɗi da ya gota tiriliyan 30. Kuma ga wannan ya ƙara tabbatar maka da cewa eh, tabbas ɗin fiye da kaso 40 na man da muke haƙo a Najeriya yana tafiya ko an sace shi ko abu mai kama da haka. Kuma idan ka kalla ba bisa nan, abin zai ƙara nuna maka cewa sai kai tambaya guda ɗaya cewa me yasa gwamnatoci na yankin Neja Delta, duk da wannan 13% oil derivation da ake basu, ba sa taka rawa wajen daƙile wannan abu? Me yasa ake samun connivance tsakanin jami'an tsaro da su waɗanda suke kula da bututun mai? Me yasa gwamnati ta kasa ɗaukar mataki? Kaga amsar da zaka bayar, sai ka ce to anya abin nan babu haɗin baki, Malam Muzambil? Kana tsi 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 baka da kuɗi, ka riƙa bari duk shekara kana asarar ko dai tiriliyan 3 ko tiriliyan 6. Ka gane? To ai minista fa ya ce maka fa 400, NBS ta ce 400. In ka ɗauki wannan, ka ɗauki rahoton jaridar Vanguard, zai nuna maka cewa ana asara a kowace shekara sama da tiriliyan
Kaga ba wani dalili da zai sa Najeriya ta ci bashi, babu shi.
Kaga in ka kalla sai ka ce to wannan wace irin ƙasa ce? Ga ni'ima da Allah ya mana, yau fa shekarar mu 64, barista, da fara ɗiban mai muna kai shi kasuwar.
Wato da dakta, a wani abu ne da yake faruwa. Ai shi wannan yancin da aka bamu, wato yanci ne da aka bayar da dama aka karɓe shi da hagu.
Ya yi barista, dokta ya faɗa Mulki aka bayar ba.
Mulki aka ba.
Eh, banda haka ai akwai wani abu da su kansu Turawan suke ce masa neo colonialism.
Neo-colonialism.
Ka gane ko?
Imperialism ko?
Eh, wanda an baka yanci. Ka gane ko? Kamar yanzu ɗauki yanzu abin nan. Kaga yanzu nake gani jaridar Vanguard ta 7 ga watan wannan Oktoba ɗin da muke ciki, mai girma shugaban ƙasa yake cewa gwamnatin tarayya ita kaɗai ba za ta iya ci gaba da riƙe makarantun jami'o'i ka gane ko?
Yau ran Juma'a ma ya faɗa, Gabatar da kasafin kuɗi.
Ba za ta iya riƙe manya-manyan makarantun Najeriya ba. To kaga new
Me haka yake nufi?
Hakan da yake nufi, in gwamnati, kamar yanzu magidanci ne ice ba zai iya riƙe gidansa ba.
Manyan yayansa.
Ka gane ko? Ai kaga wataƙila wani a cikin gidan zai koma ba zai dinga ci yana ƙoshi ba.
Ni kuma Barista, da zan ba shi amsa ce mai zan so gwamnatin take ta ƙarasa ajandar SAF kawai.
To ai shine nake gaya maka.
SAF ce kawai ake son a Yawa, ci gaba da cefanar da kadarorin
Ai dakta, shine nake gaya ma wannan
Najeriya.
gwamnati da tabbatar da cewa komai an yi privatizing.
Ai in ba za a iya ba, za a zo jallin sai da su. To ilimin da muke tunanin shi yake fitar da ɗan adam daga cikin bakin duhun jahilci. Ka san akwai Mandela a wani littafin sa Long Walk to Freedom yake cewa shi education is the great engine of personal development. Shi kamar wani inji ne da ike haɓaka ɗan adam. Ta ilimi mutum ɗan gidan manomi zai iya zama gagarumin shugaban wata ƙasa wanda ba shi da makoma, Allah imai da shi wani abu a rayuwarsa. To yanzu in ka zo ka ce gwamnati kuma hakikanin ilimin ai sai an je higher institution ake bambanta a samu ilimin da in ka fito aiki ba za ka zama masinja ba.
Zaka waye.
Ka fuskanta ko? Gwamnati ta ce ba za ta iya ba. To kuma babban abin takaicin shine duk wanda ka gani shugabanninmu, to za ka ga su makarantar gwamnati suka yi. In aikin soja yi da dukiyar al'umma aka kai shi irin su Sandhurst, makarantun da suke zuwa na aikin sojoji a abin nan. Amma fa yanzu shugabannin nan namu a wannan gabar da ake ciki, ba wanda ɗansa ɗaya tak, musamman mai girma shugaban ƙasa, akwai hirar da yake cewa shi ya yi making ɗin legacy a kansa cewa babu wata ƴarsa mace da zai mata aure at least sai ta samu first degree ko, saboda haka su je su yi karatu. Amma kuma a The same time ya je Daura, ice fa kuma su 'ya'yan talakawa da ragowar yara da suke karatu su tabbata fa gwamnati ba ta da aikin da za ta ba su In sun yi karatu ko saboda haka mutane su fara ƙoƙarin su sama wa kansu mafita, wanda ni ka fahimta ta wannan ba kalma ce da za ta ƙarfafa wa mutane ba.
sun yi karatu.
To kaga yanzu al misali, ai yanzu in ka ce gwamnati ba za ta iya ci gaba da riƙe manya-manyan tertiary institution ba, ana nufin cewa duk mai hali ya ɗauki 'yarsa da ɗansa ya kai shi ƙasar waje.
Mara halin
wanda kuma shikenan ya haƙura. Ka fuskanta ko? Tunda yanzu wannan strike ɗin da ake yi, kaga indirectly kamar ana nufin cewa makarantun su ci gaba da zama kangwaye. Wata ran in ba a yi sa'a ba, ka gane ko, sai wajen ya zamanto hiding place ɗin miyagun dabbobin daji. A'a, dabbobin daji da reptiles, kadangaru da macizai, sai su zo su tare a cikin ajujuwan da ake karatu.
Allah ya kyauta.
Saboda haka wannan system ɗin, gwamnati gaskiyar Allah ya kamata ta tsaya ta yi compromising akan komai ban da ilimi. Ilimi shi kaɗai ne zai fitar da jaki daga abun nan, ka gane ko? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man yuridu dunya fa alaihi bil ilmi. Me san duniya to idage fafur ya je ya nemi ilimi, me san lahira idage fafur ya nemi ilimi. Ai bai kamata a ce ƴaƴan shugabanninku sai dai talakawa su dinga ganin su, ka fuskanta, A talabijin ana bikin yaye ƴaƴansu da surukansu.
Talabijin.
Surukansu.
Yanzu fa shi shugaban ƙasa yana ya a ai gaskiya ce, dakta, ana taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ƴaƴansa da ragowar da matarsa suna birnin London bikin graduating ɗin surukarsa. Ƴaƴan talakawa su kuma suna gida suna takaicin ba karatu. Malaman da suke koyar da ƴaƴan talakawa suna can da yawa cutar yunwa ta kama su. Wallahi ina da ɗan uwan da yanzu ya samu da paralysis, ma'aikatan jami'a ne, saboda ba albashi, bashi yayyawa duk abubuwa. To ai ya kamata a tausaya wa al'umma.
Wato, Malam Muzammil- Kyauta suka yi.
Kuma duk ku karatun nan da kuka yi da kyauta kuka yi da dukiyar al'umma.
So barista, ka san ni wani tunani da na gama guda ɗaya.
Na.
Babban dalilin da ya sa ga shugabannin nan ba a san ɗan talaka ya karatu. Shi ilimi abubuwa guda biyu da ke tattare da shi.
Eh.
Shi ilimi idan gwamnati kika ba al'umma suka yi shi, to za ki ji sauƙi wajen governance.
Wato duk abin da kika zo da shi za a fahimta.
Governance easy. To amma babban tashin hankalin da yake tattare da ilimi, in dai an ba al'umma shi, to kuma mutane za su zama extremely difficult to enslave. Ƙarya kake Al'ummar da aka ba ta ilimi.
Su yadda a bautar da su.
Kaga dai abu na farko da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yi karatu. Mahimmancin ilimi a mahanga ta addinin Musulunci is second to none. Shi yasa Allah ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal lazina la ya'lamun. Ko me ta'alimi me yake faɗa? Al ilmu zainun lil fata muta'ali. Ado ne ga dukkanin shi ilimi, shi yake mai da bawa da saboda gabata. Duk wannan abin da kaga ake anan ɗin nan, barista, muke faɗa gaba ɗaya, in ka karkare maganar ASUU nan duk da ake ta yi gaba ɗaya anan, na faɗa na ce abu uku ne. An zo an yi negotiation, ka zo da bukatu, na zo da su, kai shifting ground na yi, an yi agreement, ka yadda eh, ka yadda eh, ASUU kin yadda, gwamnati kin yadda, kan a sa hannu, barista, doka ce ku koma ku duba lalitar ku.
Za ku iya?
Gwamnati kika duba lalita kika za ki iya. Aka zo aka yi MOU, Memorandum of Understanding.
Takardar fahimtar juna da
Abu fa na ƙarshe da ya rage, implementation, aiwatarwa.
Zartarwa.
Wa yake da haƙƙin zartarwa? Yanzu ka ga wannan wasan kwaikwayon da aka yi na Koni ɗin nan, kuma ka juyo gwamnatin tarayya, wai ana zargin ASUU da rashawa da cin hanci. Sai ASUU ka bada amsa da cewa kuɗin clearing ɗin glass da aka yi, ASUU ne suka cinye kuɗin, wanda ake zargin sa da biliyan 100, ASUU ce ta cinye wannan kuɗin. Ka ɗauki badakala iri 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 ta Neja Delta da abubuwa kala kala da za ka kalle su a Najeriya.
Wato dakta, ni abin da nake so, wannan turn around maintenance da ake yi wa a refineries, matatun man fetur da fa ba sa ɗigo na mai guda ɗaya ba sa tacewa.
Amma ana ware musu kuɗin gyara.
Kashe biliyan 1 da miliyan 600,000.
A amanar lafai ma gyara, barista ya ce dala, kana cewa biliyan.
Dala.
Sai da ya ce masa kanka ya rikice, ya rikice, ya ce barista ya rikice.
To wai ba sai da kake wannan magana, gashi kana ji Mele Kyari abin da yake faɗa, abin da yake faɗa ga Vanguard sun wallafa, ka ji ba a kowace rana. Kowace rana man da ake sata ganga 200,000, in ka kalla a shekara ya kai ganga miliyan 70.
Wai kuma wai gwamnati ce take faɗa wannan kenan ko?
Wato abin da nake cewa, ana kashe turn around maintenance dala biliyan 1 da miliyan 600,000.
A da miliyan 600.
To kana ji Wannan kuɗin da ka faɗa
Miliyan 600,000. Da miliyan 600,000, ka gane ko?
Dala biliyan 1 da dala miliyan 600.
Shida. Kowace.
Da dala miliyan
Dala biliyan 1.
Da miliyan 600,000.
Da miliyan 600,000.
Eh, daidai na faɗa ma, ka gane ko? Shi ake kashewa. Wannan ya fi duk buƙatar ASUU.
To
Ya ninka.
Ya ninka so 100, kai so 1000 ya ninka buƙatar ASUU.
Kai nake son ne wa tambaya, Barista.
Ka gane ko?
Kai nake son ne wa tambaya. Wai wannan kuɗin da kake ta jaddadawa, shin wannan kuɗin in ka juya shi a naira, ai ka san bai kai tiriliyan 3 ba?
Eh.
To Mele Kyari ya ce man da ake sata a kowace rana ganga 200,000. Sai jaridar Vanguard ta ce wannan kuɗin in ka lissafa shi a duk shekara ya gota biliyan 300. Sai minista ya ce kai, man nan fa da ake ɗiba ba 200,000 ne, 400 ne.
La haula.
Sai kai times 2 kuɗin da Najeriya take asara a iya mai da ake sata, oil bunkering, oil theft da pipeline vandalization. Iya wannan abin kaɗai ya gota tiriliyan 6. Wannan fa kuɗin da ke magana fa roughly magana ake akan maybe ban jin ya kai tiriliyan.
ASUU nawa take nema ne?
Kuma ka
Ita ASUU, in ka ɗauki abin da ake ce funding na revitalization, gaba ɗaya kuɗin da ake magana fa tiriliyan 1 ne da biliyan 500. Kuma zan maka gyara, ba fa ASUU za ka ɗauka ka ba wa kuɗin ta sa aljihunta ba, a'a, ASUU cewa ta wannan kuɗaɗen a ɗiba a je a kai su jami'o'i a gyare-gyare inda muke karatu.
Ba su kuma a ba su gyare-gyaren ba.
Ɗalibai guraren zaman su, guraren kwanciyar su na da matsala. Kuma dan gata fa cewa aka yi a bada kuɗin in tranches. Kaga in an tashi
A hankali.
Tsugul tsugul.
biliyan 400 za a riƙa babbayarwa fa ana yin aiki ba barista.
Bakta, sharaɗin da masu bamu bashi suke ƙaƙabawa, ku rage tallafin ilimi, ku rage tallafin lafiya, ku rage tallafin kaza, ku tsiyata kaza, ku jefa kaza a cikin tashin hankali.
Ka gane?
Subhanallah.
Ina zai tafi?
To Allah
Ka gane ko? Ai illar bashi shikar da ake ci kenan, sai an sa ma wasu takunkumai da sharaɗuɗɗuka. To kuma irin wannan sharaɗin na a rusa ilimi, ka fuskanta ko, yana cikin sharaɗuɗɗukan da su masu bashi suke bayarwa.
Kuma ba inda zaka san cewa ba ma da gaske ake yi ba.
Na.
Me yasa shi wannan ministan Chris Ngige, ka san anan na faɗa mana yadda kaga zaɓen da aka yi wa Trump, ka san America sun ce it was a historic mistake. Shi ma ba shi ministan kwadago, with due respect dukkanin medical doctors a Najeriya, bai kamata wanda yake likita ba ka ce zo ka riƙe kwadago.
Na ga wata hira da aka yi da Attahiru Jega.
Ka ga dai wannan zaman da aka yi, ka ga zaman nan da aka yi, wai tashi zai fita.
To ai Yanzu dakta, ai kaga kotu ta yi hukunci cewa 'yan ASUU su koma.
a gaban 'yan Najeriya. Barista.
To amma ni abin da na ɗauka, akwai maganar da Allah yake cewa sulhu khair. Shi sulhu shine alkhairi. Ka fuskanta ko? Yau da gwamnati sulhun ta yi da su, da azabi zai tafi daidai. Amma yanzu ta kotu cewa ta duk wanda ma bai koma ba za a kama shi.
Allah ya
Akwai wani karin magana da Bature yake cewa, "You can always take a horse to the river, but you cannot force it to drink."
River. To drink the
Zaka iya ɗaukar doki ka kai shi bakin kududdufi, amma baka isa ka tilasta shi ya sha ruwa ba.
Allah ya kyauta.
Yanzu 'yan ASUU sun koma makaranta, amma sai sun ga dama za su Kaga wannan ai ba cinya kafa
Bari na ƙara barista. To ai baka sani ba. Ai baka sani ba. Ai bari ka ji wani strategy a harkar mu ta yan kwadago. Yanzu in an ga dama, ran Talata za a koma aiki, ana komawa sai a bada sanarwar akwai yajin aiki da muke cewa za mu zo ofis, za mu zauna, amma ba za mu shiga aji ba.
An zo makaranta amma ba za a yi
A'a ba, ina faɗa maka is another strategy. Ka gane? So kamar yadda ka faɗa barista, yanzu dan Allah ka ga da sallah wata 7 magidanta wani ƴaƴansa 10 wai, amma wai Malam Garba Shehu wai enough is enough. For what? Na menene wannan abin?
Na gaya ma.
Ka gane?
Allah ya kyauta. Dakta.
Amma ba malam Muzammilin faɗa abu guda ɗaya. Duk fa maganan nan da ake fa abu guda ɗaya ne, billahi azim ba zan maka kafara ba.
Na.
Saboda babu ƴaƴan shugaban ƙasar Najeriya a jami'a, ba ƴaƴan gwamnoni, ba ƴaƴan wa'annan manyan masu riƙe da madafun iko.
Ministoci.
Yanzu kai barista, a ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya, yau ka fito zaka tafi ofis ka ga ƴaƴanka a zaune, kai wata 7 ko 6 Kullum ka fito kawai sun har da kafa ana kallon TV game, ana danne dannen waya.
Kullum suna gida.
Dan Allah dan Annabi ya zaka
An sa yara mummunan tunani da zaman kashe wando.
Dan Allah ka ɗauki majalisa, yanzu majalisa ai wata 2 ba a ba su albashi ba, yadda ka san za a yi tashin alkiyama.
Dakta.
Ai ta majalisar tarayya, ni ne aiki a wajen, ka'idar ta is a tradition, duk sanda ka ji majalisa an yi shiru to ana biya musu bukatu, komai yana tafiya daidai wa daida. A nan muka ba da recommendation, wallahi da al'ummar Najeriya ake wakilta, kamata ya majalisa su ce shugaban kasa kana jin mu, eh, ga resolution na majalisa, dole ministan ilimi ya sauka, dole ministan kwadago ya sauka. Amma ga wai an ba ɗaya daga cikin su wai ko CON ko menene, ka ji dan Allah.
Lambar girmamawa a wannan.
Yanayin. To Dokta, Allah ya kyauta, mun ci lokacin mu.
Kasa kasafin kuɗin ka da kake son zaka kawo na shekara ta 2023, kakka kawo shi. In ka kawo, dead on arrival, wallahi ba za mu kalle shi ba.
Sai ka gyara.
Matukar baka je an sasanta da su, amma ka je abin da ya faɗa, su koma aji, mu gwamnati ba za mu yi alkawari ba. Wani alkawari?
Allah ya kyauta, Dokta, mun riga mun cinye Mun riga mun cinye lokacin mu, Dokta.
Implementation din abin da
Mun cinye lokacin mu.
Saboda haka sati mai zuwa inda zai da zaka ji cewa daga shekara ta 2016 zuwa wannan kasafin kuɗin da aka gabatar ranar Juma'a, zaka ji gwamnatin mai girma Muhammad Buhari ta yi kasafin kuɗi na tiriliyan 90 da biliyan 474.
Insha Allah. Akwai batun kasafin kuɗi da za mu kalla. To Allah ya kyauta.
Daga zuwan gwamnatin zuwa yanzu.
Sai muka kalli wannan kuɗin me aka yi da su.
Biliyan 400.
Allah ya kyauta.
Shine jimillar adadin kasafin kuɗin da aka yi tun daga tiriliyan 6 aka taho 7, 8, 9, 10, 13, 17. Yanzu ran Juma'an nan an gabatar da kasafin kuɗi na tiriliyan 20 da biliyan 51, kuma yana da gibi bashi ko ka ce gibin kasafin kuɗin tiriliyan 10 ne da
Allah ya kyauta. A Dokta, muna fata Allah ya kai ka gida lafiya, sai mako mai kama.
Masha Allah.
Barista, ya kamata ka je gurin 'yan canji, 'yan wafa, ka karɓo mana tamu dalar. Barista, Allah ya da kai gida lafiya, amin. A madadin Honorable Amana Lamar Muhammad da Comrade Bello Basi Fagge, Abba Haruna Idris Sadan da ku, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa assalamu alaikum.